الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 134 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 135. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana magana hukuncin mai jin waƙa. Shin gaskiya ne jin wake-wake yana toshe kwakwalwar mutum ko ya toshe masa basira? Ban ga wani nassi ba a iyakacin ƙaramin sani na da ƙaramin bincike na da ya nuna hakan a shari'ance, amma abin da zan iya tunowa maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa son jin kaɗe-kaɗe da wake-wake baya haɗuwa da son jin Alƙur'ani mai girma. Yayin da mutum ya zanto yana jin kaɗe-kaɗe da wake-wake, hakan zai kori son jin Alƙur'ani. Yayin da mutum ya zanto yana da kwaɗayin ya ji ayoyin Alƙur'ani, to hakan zai kori sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wakensa. To amma dai nasoshi na shari'a sun tabbatar da cewa kaɗe-kaɗe da wake-wake kaya ne na haram. Akwai hadisi haka cikin Bukhari wanda ya nuna haka. Manzo Allah yake cewa za a samu wadansu al'umma cikin al'ummarsa yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Al ma'azif shine kayan kaɗe kaɗe da wake wake. Dan haka bai halatta ba ga musulmi ya rinka sauraron kaɗe kaɗe da wake wake, ko na cikin gida ko na waje. Allahumma amin. Wannan na cewa idan mutum ya zo ya taran ana sallar asuba shi kuma bai riga ya rakata alfajr ba, ya zai yi? Abin da zai shine sai ya shiga sallar asuba tare da liman. Kuskure ne idan mutum ya zo ana sallah kowace iri ce ya koma gefe guda ya ce zai sallar nafila, ko da rakatan alfajr ce ko ta nafila din daban. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla, to babu wata sallah ta nafila da mutum zai dole sai ita wannan ta farilla ta mutum zai shiga. Kuskure ne mutum ya koma gefe ya ce zai yi rakatan alfajr. Abin da yake za ka yi shine ka shiga sallar asubahi tare da liman, sannan daga baya idan an riga an kammala sallar asubahi ya halatta ka tashi ka yi raka'atan alfajr ɗinka. Akwai hadisi da ya nuna haka, ba wai sai rana ta fito ba. Menene hukuncin mutanen da suke sanya labule su rufe bango a ɗakunan su daga gabas da yamma da kudu da arewa, da inda ƙofa take da inda window yake da inda ba ƙofa ba window, do a sa labule? Manzon Allah ya haramta a cikin hadisi. Ya ce bai dace ba abin da Allah ya ni'imta ku da shi ku yi sutura sai ku je ku rufe katanga da shi. An fahimta ko? Da haka idan akwai ƙofa mutum ya sa labule babu laifi, idan akwai window mutum ya sa labule babu laifi, amma wurin da babu ƙofa ba komai kawai ka sa labule ka zagaye, wannan haramun ne. Akwai nasi karar daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duwa na yi ne zai kula ta kambara haka. Wallahi haramun ne. Manzo Allah ya ga wata daga cikin matansa sun yi hana su, don haka ya kamata mu nisanci shi. Kuma idan kun lura za ka ga wani lokacin yadin da ake sawa yana da tsada, yana da alfarma. Kuɗin yadin ba kaɗan ba ne ba. Nawa ne cikin marasa lafiya da suke bukatan daidai kuɗin wannan yadin don su sai magani a asibiti? Nawa ne daga cikin gajiyayyu da suke buƙatar daidai kuɗin wannan yadin don su sai abincin kwana 5, kwana 6, kwana 7 a gidansu? Kai kuma ka zo ka yi wa katanga labule ko kuma sutura da shi. Wannan bai dace ba. Lallai manzon Allah ya nassanta karar cewa haramun ne yin haka cikin hadisi. Da haka ya kamata duk wanda ya ji to ya gyara. Abinda mutum bai sani ba da ba a kama shi da shi, amma bayan mutum ya sani lalle ya ƙoƙarin tuba. Wani sahabi ne cikin sahabbai ya taba daura laya? Babu. Ba dai sun baya mutum ya Abinda malamai suke fakewa da shi su fassara shi da kamar daura laya, abin da al-Imam Ibn Kathir ya kawo na asar a cikin tafsirin suratul mu'minun ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. In ka duba cikin Ibn Kathir ƙarƙashin wannan, sahabbai sun kasance suna karantar da 'ya'yansu da matansu zikirai da addu'o'i da ake yi na neman tsari, wala Allah da daddare ko da safe ko da kowane lokaci. To Abdullahi ibn Amr bin al-As ya kasance yana karantar da ƴaƴansa irin wannan addu'o'in manya da suka iya, yara ƙanana da basu iya ba sai ya rubuta jikin takarda sai ya rataya musu a wuyansu. Kaga wannan aikin sahabi ne. Kuma ba wai yana ɗinka su ba ne a matsayin laya ya sa fata a sa mata zare a rataya, yana rubutawa ne a cikin takarda a rataya musu don su iya karantawa in ba su haddace ba, kamar yadda asar din ya nuna cikin Ibn Kasir. Domin inda laya ce da sai ya ce duk manya kowa yi, amma ban da manyan 'ya'ya sai yan ƙanana wanda ba sa iya haddacewa, to sai a ɗaura musu auye don su rinka karantawa, ba wai don ta zamanto laya ba ba a karantawa. To idan mutum ya ribaci wannan riwaya din, wanda dukkan ku ɗaliban ilimi ne, ku koma cikin Ibn Kasir ku duba za ku ganta ƙarƙashin wannan ayar cikin kada aflaha almu'minun. Idan mutum ya ribanci wannan ya ba da halaccin laya, to ya ha'inci ilimi, dan ba haka ilimin ya tabbatar ba a cikin wannan tafsirin. Saboda haka ya kamata wato mu rinka kame bakin mu wajen faɗin abin da yake shine daidai a shari'a. Kuma a rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama kasokan dinsa bai taɓa ɗaura laya ba, bai taɓa ba da wani izini ga wani mutum ya ɗaura laya ba. Asali ma magana yayi man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Malamai suka ce a nan ya ce tamimatan, ga kuma man wanda shartiyya ce, ga nakira tamimatan, wan nakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Idan nakira ta zo a jerin zance wanda yake na sharadi, to ta nuna cewa wan nakiratu fi siyaqin sharti kai tufidu al-umum, ta nuna cewa wannan laya din ta shafi kowace iri. Idan ko mutum zai yi da'awar banda ta kaza, to ya zama taksis bila mukhassis, domin al-aslu fil umum an yabqa ala umumihi hatta yarida ma yadullu ala taksis. Idan lafazi am ya zo akan ɗauke shi a matsayin am gamamme. Idan kace banda kaza sai a bi ka bashi, waye ya ce banda kaza din? Wanda yake da ikon ya ce gaba ɗaya ne, shi ya ce gaba ɗaya, kuma da shi ne zai zo ya ce banda kaza, to shi ko bai ce ba, kai sai kace banda kaza. Kai ko baka da ahaliya da kace banda kaza, baka da ikon kai taksis bila mukhassis. Domin mutum ya taksis bila mukhassis ya zama mujazafa fi babil ilmi kenan. Wanda yake cewa hadisi ya tabbata cewa cikin Ramadana ana daure shedanu, to me yasa muke samun kanmu cikin waswasi, ko a cikin sallah ko a cikin alwala ko a cikin wani abu? Wannan gaskiya ne, kuma wajibi ne mu gaskata annabi. Annabi ya ce ana daure shedanu, amma ba ta yi dukkan su ba, ta yi maradatul jinni. Akwai almarada min aljinni, wato kangararru wanda suka fi sauran barna su ake daurewa, amma akwai na kasa kasa wanda su ba a daure su, nasi bai ce an daure su ba. Saboda ka in ka samu wasu wasu kila irin yan ƙananan ne, da gode wa Allah ma da abin ya tsaya a wasu wasu, da manyan ne da ta ɓaci. Wannan kuma yake cewa ka ce sihiri gaskiya ne, kuma ka ce sihiri yana yin tasiri amma da ikon Allah da izinin Allah, gaskiya ne na faɗa. To amma na ji wani yana cewa annabi ya ce duk wanda ya yarda da abin da mai tsafi ya yi to hakika ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah. Wannan kuskuren fahimta ne. Manzon Allah bai faɗi haka ba. Ya kamata ku rinka tantance hadisai, don wani lokaci idan baka lura ba da ma'ana ta larabcin abu sai ka ba wani abu. Abinda manzo Allah yake magana, man ata arrafan aw kahin fa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya je wurin boka ko ya je wurin mai duba ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata shi, to ya kafircewa abinda aka saukar wa manzo Allah. Amma bai ce ba mutumin da ya yarda akwai sihiri. Yanzu kai ne ka faɗi wannan a sakamakon fahimtar ka, da haka sai kai istighfari da ka jingina annabi wannan, ba haka annabi ce ba. Ina ba ta fahimta. To kila ya kasa rarrabewa tsakanin mai boka da mai duba da kuma mai sihiri. Akwai lokacin da suke tarayya da juna, akwai lokacin da suke rarrabuwa da juna. Kuma abin da manzo Allah ya ba da hukunci, wanda ya je wurin boka ko je wurin mai da'awar sanin gaibu, domin al-arraf wanda ke da'awar sanin gaibu, An fahimta ko? Bambancin sa da kahin shine waɗansu malamai suka ce shi al-arraf yana da awar gaibun da zai zo nan gaba, gobe ko jibi, ya san me za a yi. Kahin kuma wanda yake da awan gaibu wanda ya wuce kenan. To kaga wannan daban, shi ko mai sihiri mai yin tsafi daban. Da haka da aka kace wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. Ubangiji ta Allah ya mana gafara ya ji kanmu. Mun tsaya kamar yadda muka faɗa ƙarshen aya ta 134, ya kuma za mu tashi farkon aya ta 135. Mai Allah ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qalu, su Yahudu da Nasara sun rinka cewa kunu hudan aw nasara, ku kasance Yahudawa mana ko ku zama Kirista mana, idan har kun yi haka ta hatadu to za ku shiryu. Allah ce kul, ce da su, bal millata Ibrahim hanifa, mu muna bin addinin Annabi Ibrahim ne hanifan, miƙaƙƙen addini wanda babu karkata a cikinsa, irin karkatar da ke cikin Yahudanci ko irin karkatar da ke cikin Kiristanci. Miƙaƙƙen addini Annabi Ibrahim ya zo da shi. Wa ma kana min al-mushrikin, da dai bai kasance cikin mushrikai ba. A madadin haka qulu, ko mummune, ga abin da za ku rinka cewa amanna billahi wa ma unzila ilaina, mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar ya zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub, da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Yaqub, wal asbati, da abin da aka saukar zuwa ga jikokin gidan Yaqub alaihi salam cikin annabawa, wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim, mun yi imani, wa ma utiya Musa wa Isa, ko mun yi imani da aka abin da aka baiwa Annabi Musa da wanda aka baiwa Annabi Isa alaihi salam. Mun yadda da At-Taura, mun yadda da Injila. Wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim, ko mun yi imani da abin da aka baiwa ragowar annabawa daga wurin ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe tsakanin ɗaya cikin annabawan Allah ko manzanninsa. Wa nahnu lahu muslimun, mu gare shi ne shi Allah ta'ala muslimuna muke mika wuya, muna masu yarda da kaɗaitakarsa a babin rububiyya, cewa shi kaɗai ne rabbu mai halitta mai kulawa da halitta, da babin uluhiyya, wato babi na ilahantaka, cewa shi kaɗai cancanci a yi masa bauta, da kuma babi na al'asma wa sifat. Lalle yana da al'asma'ul husna, yana da as-sifatul ula, waɗanda Qur'ani da ingantattun hadisi suka tabbatar. Mun yi imani da Allah bisa ga waɗannan matsayai guda uku. Wannan shine abin da aka ce musulmai su faɗa idan Yahudawa sun tallata musu addinin su sun ce kunu hudan, ko idan Nasara sun tallata musu aqidar su sun ce kunu nasara. Allah ce ka ce bal millata Ibrahim hanifa. Millata ɗin nan mafa'ulan bihi ne, ana kaddara masa fi'ili, ay bal nattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sannan sai Allah ce ga abin da zaka ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim zuwa ƙarshe. Wato sai wannan ya nuna kamala ta aqidar musulunci, domin aqida ta Yahudanci ko ta Kiristanci gurguwar aqida ce, ta ginu ne akan yin imani da wani ɓangare na annabawa, ba wai yadda da su gaba ɗaya ba. Muna da dama mu kalubalanci Yahudu cewa mun yadda da annabin ko Annabi Musa a matsayin annabi ne, mu a aqidar mu ma yana cikin ulul azmi minar rusul, ko cikin annabawan ko cikin manzannin wanda suka yi fice waɗanda Allah ya zana su cikin littafinsa. Muna da dama mu ce da Kirista mu mun yadda da annabin ku, annabin ko a aqidar mu annabi ne, kuma ko da cikin annabawan ko da cikin manzannin yana cikin ulul azmi minar rusuli.
Waɗanda Allah ya lissafa su cikin suratul Shura da cikin suratul Ahzab. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa.